الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Riyadu Salihina na Imam Nawawi, kamar yadda muke gabatarwa a duk ranar Alhamis. Yau ma 23 ga watan 4, watan Rabi'u Sani, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1444, wanda ya daidai ga 17 ga watan 'yan albashi 2022. Idan ba a mance ba, a wancan sati mun tsaya a cikin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma cikin babin da yake mana magana akan yawaita ayyukan alkhairi ko hanyoyin alkhairi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mana: la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akaka biwajhin taliq. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kada ka raina aikin alkhairi ko ya yake, ko da daidai ka haɗu da ɗan uwanka da fuska sakakkiya ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Muslim ya rawaito. Wanda za mu tashi hadisi na gaba shine an Abi Hurairata radiyallahu an, daga Aba Huraira Allah ya ƙara masa yarda, kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: innahu khuliqa kullu insanin min bani adama ala 60 wa salasa mi'ati mufassil. Ma'aikin Allah ya ce an halicci kowane ɗan adam a bisa gaɓoɓi guda 160 na wato jikinsa. Faman kabbara Allah, duk mutumin da na Na
Tsallake hadisi. Tsallake na 122.
Na an wani na anna Abi Hurairata ko na yake cewa ana Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce: kullu salama minan nasi alaihi sadaqatun. Ko wato ainihin dukkanin gaɓoɓin ɗan adam a jikinsa, gaɓoɓi ana da gaɓoɓi guda 360. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin waɗannan gaɓoɓi na jikin ɗan adam idan ya wayi gari yana da ladan sadaka. Kulle yawmin tatlu fihi shamsu, dukkanin ran da rana ta fito, ta'dilu baina sunaini sadaqa, mutum yayi wato ainihin sulhu tsakanin mutane yana da ladan sadaka. Wa tu'inu ar-rajulu fi dabatihi, mutum ya taimaki dan uwansa akan abun hawansa, to yana da ladan sadaka. Fatahmiluhu alayhi, ko kuma ya cicciba mutum zuwa ga ya hau wannan abun hawan nasa, aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaqa, ko kuma ya ɗauki kayansa bayan ya hau sai ka ɗauki kayansa sai ka mika masa, to kana da ladan sadaka. Wal kalimatu tayyiba sadaqa, ma'aikin Allah ya ce magana mai daɗi ma sadaka ce. Wa kullu khutwatin tamshi ila salati sadaka, dukkanin mutumin da yayo taku tun daga gidansa ya taho zuwa ga masallaci, to wannan shi ma takun yana da ladan sadaka. Wa tumitul adha an tariqi sadaka, ma'aikin Allah ya ce dukkanin lokacin da kaga kazanta ko abin da zai cutar da mutane akan hanya, kusa ce ko kwalaba ko dutse ko kaya, ka ɗauke daga kan hanya ka matsar gefe, kana da ladan sadaka. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa rawahu Muslim aidan min riwayati Aisha radiyallahu anha qalat, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ta ɓangaren Nana Aisha Allah ya kara mata yarda, da ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce: innahu khuliqa kullu insanin min bani adama ala 60 wa salasami'a mufassil. Ma'aikin Allah ya ce Allah ya halicci ɗan adam, kowane ɗan adam da gaɓoɓi guda 360.
Faman kabbara Allah, dukkanin wanda ya ambaci ya takbiri ga Allah, wa hamidallah, ya kuma gode wa Allah, wa halala Allah, ya yi wato tahlili la ilaha illallah, wa sabbaha Allah, yayi tasbihi, wastaghfara Allah, ya nemi gafarar Allah, wa azala alhajar an tariqin nasi, ya kawar da dutse daga kan hanyar mutane, aw shakwatan, ko kuma kaya, aw azaman, ko kashi, an tariqin nasi, daga kan hanyar mutane, aw amara bi ma'rufin, ko yayi umarni da a aikata kyakkyawa, aw naha an munkari, ko yayi hani daga kada a aikata mummuna. Adada tilka 60 wa 300, to adadin wannan gabobi na jikinsa, fa innahu yumsi yawma idhin wa qad zahzaha nafsahu anin nar. Ya zai wayi, zai wuni, ma'ana zai yammata, ma'ana zai kai yamma a wannan rana ya nesanta kansa daga wato shiga wutar Allah, saboda waɗannan abubuwa da yayi na aikin alkhairi. Yayi wato takbiri, yayi tahmidi, yayi tamjidi, yayi tahlili, yayi tasbihi, kuma yayi istighfari, kuma ya ɗauke dutse daga kan hanya, ko kaya, ko kashi, ko dai duk wani abun cutarwa. Ma'aikin Allah ya ce to ya nisanta kansa daga wuta, a shiga wutar Allah madaukakin sarki. Wannan ana so a nuna mana fifiko da falala na mutumin da yake kulawa da hanya. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo lokacin da manzon Allah ya ce kowane ɗayan ku ya bewa hanya haƙƙinta. Sai sahabbai hankalinsu ya tashi, ya Rasulullahi, menene haƙƙin hanya? Yanzu a ce hanya ma tana da haƙƙinta? Sai manzo Allah ya ce to haƙƙin hanya shine abu na farko, idan an maka sallama to ka mayar da sallama, haƙƙi na farko kenan. Haƙƙi na biyu, idan ka ga abin da zai cutar da mutane to ka ɗauke shi ka kawar da shi, wannan shi ma yana daga cikin haƙƙin hanya. Sannan haƙƙi na uku shine idan ka ga mutum yana neman wani gu da zai je, to ka shiryar da shi zuwa ga wannan gurin. Kaga mahallar shahide, idan ka ga abin da zai cutar da ɗan uwanka ka ɗauke shi ka kawar da shi gefe, za ka samu ladan sadaka. Kaga ashe sadaka ba sai ka ɗau kuɗi ka bayar ba, sadaka ba sai ka ɗau abinci ka bayar ba, amma idan kana da waɗannan ɗin kuɗin ko abincin ka bayar da su sadakar shine ya fi min babin aula. Waɗannan ana so a nusan da wanda su ba su da ikon yin wato ainihin sadaka ta hanyar wato ainihin kuɗi ko abinci. Shine idan ka koma hadisin da talakawan sahabbai suka je suka kai ƙara gurin manzon Allah na cewar masu kuɗi in daga cikin sahabbai sun tafi da dukkanin wani lada, suna yin sadaka kamar yadda suke, suna yin azumi kamar yadda suke, sai manzon Allah ya ba su sadaka ta hanyar cewar su dinga yawaita tasbihi da tahmidi da tahlili, wanda shi ma wannan sahabban ragowar su ma ba za su ƙyale ba, shi ma za su yi. To wannan hadisi abin da yake nuna mana kenan. Yake cewa anhu, daga gare shi, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, kale ya ce man gada ila almasjidi aw raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama gada aw raha. Ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce dukkanin lokacin da mutum ya yo sammako zuwa masallaci ko yayi yammaci zuwa masallaci, ma'ana da safe ne ya zo da wuri ko da yamma ne ya zo da wuri, to Allah Maɗaukakin sarki zai tanadan masa wani abinci, wato wata liyafa duk lokacin da ya yammata ko ya yi safiya a cikin gidan aljanna. Kaga wannan ni'ima ce mai girma ta cewar mutum ya dinga halarto masallaci da wuri, ba sai an tada sallah kaga mutum yana falfalo gudu domin ya samu raka'a ba, wanda wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. Amma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiryar da mu zuwa ga alkhairin da yake cikin yin sammako da kuma zuwa da wuri da yamma ko da safe. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Annuzul yake cewa abin da ake nufi da annuzul alfutu warrizqu wa ma yuhayyi'u lid-dayfi, shine wato ainihin liyafa na abinci da ake hadawa ga bako. An qala, daga gare shi yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, ya nisa'il muslimati, Ya ku matan musulmai, la tahqiranna jaratan li jaratiha walau firsina shati. Yake cewa ya ku matan musulmai, kada ɗayar ku, ma'ana makociya, ta cutar da makociyarta, a'a, ta fitar da haƙƙin makotaka ko da dai da karfatar akuya ne. Shine idan girman haƙƙin makotaka, idan makocinka, wato kana tare da makocinka, duk abin da yake na saboda girman haƙƙi shine ko da da karfata akuya ka dafa, ka ɗiba ka je ka kai masa, ko ka aika a kai masa, saboda haƙƙin makotaka. Wata an rawaito hadisi daga Bukhari da Muslim, wata mace tana yawan wato ainihin azumi na nafila, tana wato ainihin ƙiyamu laili, amma kuma tana cutar da wato makotanta. Sai mutane suke cewa wannan yan aljanna ce, sai ma'aikin Allah ya ce yar wuta ce, saboda cutar da makotanta da take yi. Kaga ashe illa ne wato cutar da makoci. Shi sa wani hadisin ma'aikin Allah yake cewa ban gushe ba ina tunanin za a yi mun wasiya makoci zai gaji makoci, saboda girman haƙƙin makotaka. A don haka ne zamanto cewar mu kula da haƙƙin makotaka, domin zai iya salwantar da mutum zuwa ga ya kai shi ga wutar jahannama, wa iyazun billah. Allah ka tsare mu. To don haka ne zamanto cewa wannan hadisi yana nuna mana, tunda malamai suka ce mata su suke yin girki, amma sai dai da izinin mazajensu za su ɗibi wannan abun da aka ce ko da dai da karfatar akuya ne, shine ko fato kenan ko kafa. To ko da dai da wannan ne su ɗiba su dinga biyo makotansu. Za ka ga wani makocin naka ya wuni bai ci ba, ya kwana bai ci ba, kuma kai kana da shi, la'alla ma har zubarwa kake a shara. To yana da haƙƙin ka dinga kulawa da haƙƙin makotakar bashi. Idan haka inji kake kunnawa ka ya dame shi da ƙara, malamai suka ce shi ma yana da haƙƙi a cikin ko da daidai kaɗan san masa gulob ɗaya ne, ko da daidai ka wato ainihin bashi fanka ɗaya ne. Sannan malamai suka ce ba iya wannan ba, duk abin da ya shafi abubuwa na haƙƙi, to yana da haƙƙi ka kula masa da haƙƙinsa, ka kare masa haƙƙi. Malamai suka ce idan kana da gida, maƙocinka ya zo yana zaune kuna tare, za ka sai da wannan gidan, sai ka fara tambayar maƙocinka cewar zai siya, in ba zai siya ba ne sai ka kai waje a siya ko menene. Wannan shine abin da malamai suka fitar. Kaga ashe makotaka tana da wato ainihin girma a cikin sha'ani na addinin musulunci. Dan haka kada mu ke wasa da haƙƙin makotaka. Makoci yana da girma a wajen makocinsa a cikin sha'anin addinin musulunci. A wannan kenan. Anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga gare shi daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, al-imanu bid'u wa sab'una aw bid'in wa sittuna shu'batan. Ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, al-imanu, shi imani da muke ji, imani bid'u wa sab'una, yanki 70 ne, yanki yanki 70 ne, aw bid'u wa sittuna, ko kuma yanki yanki 60 ne. Wato daga ciki zaka ji an ce kunya ma tana daga imani, sadaka ma tana daga imani. Abubuwa da za a faɗo maka, kamar yadda Imam Bukhari ya buɗe a littafinsa da babi babi da ya ka babi, sai ka ji ya ce ko hadisi, sai ka ji ya ce wannan yana daga cikin imani. Fa afdaluha, mafificin wannan yanki na imanin, qawlu la ilaha illallah, shine fadar la ilaha illallah. Ma'ana ka zama zakiru, mai yawaita faɗin la ilaha illallah. Kamar yadda Allah ya ji kan wannan malami, ba dan ya mutu ba, balle ya bu, yake cewa 'yan ɗariƙa sun fi 'yan izala faɗin la ilaha illallah. Sai suke cewa su wannan almajiransa, sai suke cewa ai a baki suka fi suriyaski. Sai ce to kuma ku samu ku zama ko a bakin ne kuna yawaita faɗe ko da dariyan ne. Don haka faɗin la ilaha illallah shine mafificin imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya ce la ilaha illallah kadai ya nufi zatin Allah da wannan, to ranar alkiyama ba abin da zai hana ya shiga wuta. Ba abin da zai hana ya shiga wutar Allah. Don haka mu yawaita faɗin la ilaha illallah. Zaka ga kamar 'yan ɗarikar Tijjaniya da safe za su yi wannan zikiri na la ilaha illallah, bayan la'asar, bayan magriba, sannan kuma garan juma'a, zikirin juma'a. Za ka ga suna yawaita la ilaha illallah.
Don haka yana da kyau mu yawaita faɗin la ilaha illallah, shine wato mafificin abin da yake ƙarfafa imaninmu, kuma yake assasa imaninmu, kuma yake jagorantar mu zuwa ga muji zuciyarmu ta samu tsarki. Wa adnaha, mafi ƙasa a cikin abin da yake na yankin imani, imadatul adha anit tariqi, shine ɗauke wato abu mai cutarwa daga kan hanya. Wal haya'u shu'batun min al imani, kunya yanki ce na imani ita ma. Kamar yadda manzo Allah sallama a wani hadisi ya mana nuni cewa duk wanda ba shi da kunya sai ya aikata abin da ya ga dama. Sannan kuma kamar yadda malamai suka ce, duk mutumin da bai da kunya bai da imani. Zaka ga duk mutumin da zaka ga yana abin da ya ga dama, to zaka ga idan ka tuntuɓi imaninsa zaka ga babu ne. Bayan haka kuma ma'aikin Allah dama ya nuna mana ƙarshen tashin alkiyama, lokacin ƙarshen zamani, za a ɗauke kunya, za a ɗauke imani, maza za su daina bin iyaye da dai sauran abubuwa. To kuma gashi mun zo lokacin. Don haka a shu'batun min al-iman, kunya tana daga imani. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Mala ya ce bid'un min salasin ila tis'in. Duk lokacin da kaji an ce bid'un, shine yanki yanki daga uku har zuwa tara. Bi ƙasar ba'i wa qad tuftahu, shine idan aka da wato ainihin ba'un din da aka yi mata kasra. Wa shu'batu, abin da ake nufi da shu'ba, qit'a, wani yanki kenan. Anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga gare shi, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, bainama rajulun yamshi bi tariqin ishtadda alaihi al-atash. Yace wani mutum yana tafiya akan hanya, sai kishirwa ta kama shi, fa wajada bi'ira, sai ya samu wata rijiya, fa nazala fiha fasharaba, sai ya shiga cikin tesha ruwa ba guga. Summa karaja, sannan ya fito, fa idza kalbun yalhas ya'kulu sara min al-atash. Yana fitowa sai ga wani kare yana lallage yana cin ƙasa saboda kishirwa da inwa. Fa qala rajul, sai wannan mutum ya ce, laqad balaga hadha al-kalba min al-atash mislu alladhi kana qad balaga minni. Sai ce hakika irin abin da ya same ni na kishirwa shi ya samu wannan karam. Fa nazala al-bi'ra, sai koma cikin rijiya, fa mala'a khuffahu ma'a, sai ya ɗebo ruwa a cikin wato ainihin kuffinsa. Summa amsakahu bi faihi, sannan ya riƙe wannan wato abin da bakinsa, hatta raqiya, har sai da ya fito, fasaka kalban, ya shayar da wannan karam. Fa shakara Allah lahu fa ghafara lahu, sai Allah ya gode masa kuma Allah ya gafarta masa. Kaga ashe dabba ma fa kenan idan ka kyautata mata. A gurinmu babu abu mafi kaskanci kamar kare, amma idan ka wato ainihin taimaka masa ya samu wato ainihin abinci ko ruwa, wato zai samu wato ainihin mutum zai samu gafarar Allah subhanahu wataala. Gashi mutum ya shayar da kare, Allah subhanahu wataala ya gode masa, kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Qalu ya rasulillahi, sai sahabban manzo Allah suka ce, ya ma'aikin Allah, wa inna lana fil baha'im la ajr, ya ma'aikin Allah, a jikin dabbobi idan muka ci da su muna da lada? Faqala, sai ma'aikin Allah ya ce, fi kulli kabadin rabadat ajra, a duk jikin wata hanta da mutum ka shayar da ita ka jika ta da ruwa, to kana da lada. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Ashe ba iya kare ba, ba iya mutum ba, duk wani abu na wato ainihin abu wanda wato ainihin mutum zai shayar na rai ya samu lada, yana da kyau a ce mutum yayi. Min babin aula kuma mutum ka ciyar da mutum shine babin aula ka ciyar da komai, amma kuma a ce ko da da dabba ka ciyar, shi ma za ka samu gafarar Allah. Koma cikin wancan hadisi wanda sai na Rasulullahi ya gaya mana cewar wata mace ita kuma sanadiyar mage ta shiga wuta, ta daure ta, ta hana ta tafi ta je ta ci abinci a yaye yaye, kuma ita bata bata ba, har wannan magen ta mutu. Manzo Allah ya ce yar wuta ce ita, wuta za ta shiga. To kaga ashe wato ainihin kamar yadda ya zo a kissa ta Isra'iliyat, wani mutum daga cikin 'yan giya na garin Isra'ila lokacin Annabi Musa, wannan mutum ya shawo giyarsa yana tafe yana tumbele, Sai ya ga wani tarin tudun yashi, sai yake rayawa a zuciyarsa, ina ma wannan tudun tarin yashin ya zama gurasa, duk in ciyar da talakawan Banu Isra'ila. Aiko ana haka sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko da ɗan aiki, mala'ika Jibril ya zo ya samu Annabi Musa, ya ce ka gaya masa, ka karanta gaisuwa ga wannan bawa namu, kuma ka gaya masa mun gafarta masa saboda wannan rayawa da ya yi na cewar da yana da dama wannan a ce wannan gurasa ce zai ciyar da talakawa, to an gafarta masa. To ka gafa wannan ɗan giya ne fa ya raye cewar zai ciyar da wato ainihin talakawa, Allah bai fa ciyar ba, rayawa yayi, Allah ya gafarta masa. To ina ga kai da kake da shi, kake da yalwar abun, ka ciyar da mutane, kake tara mutane, kake ciyarwa, wani irin lada zaka samu? Wanda kai gashi musulmi ne, kai kintsatse ne kamili, ka ciyar kuma da zuciya ɗaya ba tare da kyara da hantarar waɗanda ka ciyar ba, kaga Allah Maɗaukakin sarki ladan da zai baka. Wasu malaman ma suka ce babu sadakar da tafi ciyarwa ko shayarwa, wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana nuni zuwa ga haka. Don haka mu dage da yawanta ciyarwa, mu dage da yawanta shayarwa. Kamar misali zaka samu kamar irin yau Alhamus, Litinin da Alhamus, masu yin azumi kake ciyar da su domin buɗe baki, ko kuma da watan Ramadana, ko kuma kullum ma idan kana da iko, ‘yan aikinka ne ko abin da ya kama da haka, ko almajirai ne ko mabukata ne, ka dinga tara su kana ciyar da su. Wallahi ka ga irin ladan da za ka je ka tarar ranar alkiyama. Manzo Allah sallallahu ya ce mana ran alkiyama idan muka je, wanda ya fi kowa lada, idan aka fito masa da ladansa sai ya ji ina ma da a dawo da ni duniya in ƙara yin aikin alkhairi, lada na ya ninku. Ina fata an fahimta. To kaga ashe wannan ƙaramin abu ne wanda ya kamata a ce ƙarami ne a ido, amma babba ne a fuska. Mu yawaita wato aikin alkhairi ta fuskar ciyarwa. Wa fi riwayatin lil Bukhari, ma da ya ce a cikin riwayar Imam al-Bukhari, fa shakara Allah lahu fa ghafara lahu fa adkhalahu al-janna. Allah subhanahu wataala ya gode masa ya kuma gafarta masa, kuma Allah zai shigar da shi aljannarsa. Wa fi riwayatin lahuma, a dai wata riwayar daga Imam al-Bukhari da Muslim, bainama kalbun yutifu biraqiyatin qad kada yaqtuluhu al-atash idh ra'athu baghi min baghaya bani Isra'ila fanadha'at muqiha fastaqat lahu bihi fastaqathu faghfira laha bihi. Manzo Allah yake ce mana a wannan riwaya kuma, bainama kalbun yutifu biraqiyati, wato kare ya zo yana kewaye a gaban wata rijiya, kad kada ya qatuluhu al-atashu, kishirwa ta kusa kashe shi, idra'atu baghiyun min bagaya bani Isra'ila, sai wata karuwa daga cikin karuwar bani Isra'ila sai ta gan shi, fa naza'at mawqiha, sai ta ciro wato gyalanta ko mayafinta, sai ta ciro shi, fastaqat lahu bihi, sai ta ɗebo ruwa da wannan wato ainihin abin nata da ta ciro ta ƙuƙulla, sai ta ɗebo ruwa sai ta shayar da wannan kare. Fasakatu faghfira laha bihi, bayan ta shayar da wannan kare sai Allah madaukakin sarki ya gafarta mata. To kaga ashe a nan karuwa ma karuwa fa ta shayar da kare, gashi a wata riwayar Allah ya gafarta mata. To kaga kar a raina aikin alkhairi ko ya yake, wato shi kuma aikin alkhairi girma ne da shi a gurin Allah, haka zunubi girma ne da shi a gurin Allah subhanahu wataala. Kada mu raina aikin alkhairi ko ya yake, mu aikata shi, mu sadar da shi zuwa ga wato zukatanmu, mu ƙarfafa wa zukatanmu cewar aikin alkhairi shine abin da yafi kamata mu yi. Don haka ya zamanto a wannan shine abin da manzon Allah yake horon mu da shi. Mala yake cewa almuku, abin da ake nufi da almuk shine alkuf, kufinta ko kufi. Wa yutifu shine dhurru haular raqi haul, yana kewayo a gaban wannan rijiyar. Arraqiya shine wahiyal bi'r.
Shine wato ainihin wato rijiya kenan, wa hiya al-bi'r, ita ce rijiya. Anhu, daga gare shi dai, annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, kale ya ce: laqad ra'aytu rajulun yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha min zahri tariqi kanat tu'dhi al-muslimina. Yake cewa daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, ma'aikin Allah ya ce na ga wani mutum a cikin gidan aljanna, ba ka komai yasa ya shiga aljannan nan ba face ya cire wata bishiya da take cutar da mutane akan hanya. To da wannan sai Allah ya yi masa sakamako da shiga aljanna. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan. Wa fi riwayati, a cikin wata riwayar, marra rajulun bi ghusni shajaratin ala zahri tariqi, wani mutum ya wuce sai ya ga wato ainihin wata bishiya ko reshen bishiya akan hanya. Faqala, sai ke cewa: wallahi, na rantsi da Allah, la'unhiyanna hadha anil muslimina la yu'dhihim, wallahi sai na cire wannan saboda musulmai kada take cutar da su. Da ya cire kuwa, fa udkhila aljanna, sai Allah ya masa sakamako da shiga aljanna. Wa fi riwayatin lahuma, a wata riwayar ta Imam al-Bukhari da Muslim, bainama rajulun yamshi bi tariqin wajada ghusna shawkin ala tariqin fa akarahu fashakara Allah lahu faghfara lahu. Wani mutum shi ma sai ya zo wucewa, a wata riwayar sai ya ga wato ainihin bishiya ta kaya akan hanya, sai ya cire ta. Da ya cire ta, sai Allah subhanahu wata'ala ya gode masa ya kuma gafarta masa zunubansa. A nan gurin kaga ba iya ɗauke kwalaba ko kaya ko kusa ko wani abu mai cutarwa ba. A ce kana da kuɗi, a ce a anguwa ka zo ka zuba kwalta, ka zuba titi, ya zama ko tuntuban nan ba a yi. Kaga shi ma wannan ya shiga cikin wannan nau'in sadaka. A ce mutum ya gyara hanya daga barin mutane su yi tuntuɓe, shi ma zai samu lada na sadaka, Allah subhanahu wataala zai gafarta masa. So wannan kenan. An qala, daga gare shi yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce: man tawadda'a, duk mutum da ya alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kuma kyautace alwalarsa, summa atal juma'ata, sannan ya tafi masallacin juma'a, fastama'a, ya zauna ya saurari kuduba, wa ansata, ya kuma yi shiru, gufira lahu ma bainahu wa bainal juma'ati wa ziyadatu salasati ayyami, za a gafarta masa tsakanin wannan juma'a da juma'a mai zuwa, kuma za a daɗa kwana 3 akan wannan juma'a. Kaga a ce kana jera juma'a baka fashi, kaga ashe zaka zama kullun cikin mai lada da gafarar Ubangiji. Sannan mala ya ce wa man massal hasa, wanda di ya taba tsakuwa, faqad laga, haqiqa yayi lagau, yayi wasa. Wata riwayar hadisin ya ce wa man laga fala juma'a tala, duk wanda yayi lagau ba shi da juma'a.
Me ake nufi wannan shi?
Na'am.
Me ake nufi da shi wannan Wasa kenan ko?
Lagau? Yi wasa ko da iri, wasa ko da tsakuwa ko da carbi ko da gemu ko duk irin nau'e-nau'en abin da za ka yi, to malamai suka ce shi ne lagau. Eh, malamai suka ce gemu, ka dinga sosa gemu ranar juma'a, shi ma ya zama lagau. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Anhu, daga gare shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga ma'aikin Allah tsira da abincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, kale ya ce: idza tawadda al-abdul muslimu, idan musulmi, bawa musulmi, yayi wato alwala, aw al-mu'minu, ko kuma mumini, fa ghasala wajhahu, ya wanke fuskarsa, kharaja min wajhihi kulli khati'atin nazara ilaiha bi ainihi ma al-ma'i. Ma'aikin Allah ya ce duk lokacin da ka wanke fuskarka, to ka wanke dukkanin wani zunubi da ka kalla da idanka da wannan ruwa da kake wanke fuskarka, to wannan ruwa ya wanke wannan zunubi. Aw ma'a akiri qatarin aw ma'a akiril qataril ma'i, ko kuma da ƙarshen ruwan da ya diga Daga jikin wannan ruwa da ka ɗebo na wanke fuskar, to ya wanke wannan zunubi. Fa idza ghasala yadayhi, idan mutum ba wannan ya wanke hannunsa, kharaja min yadayhi kullu khati'atin kana batashatuha yadahu ma alma'i. Duk abin da kai na wato taba da hannu na zunubi, wato Allah subhanahu wataala yayi manzon Allah ya mana nuni zuwa ga cewar wannan abin da ka wanke na ruwa, ka wanke zunubinka. Aw ma akhiri qataril ma'i, ko da ƙarshen ruwan da ya diga na wannan ruwan, to da ƙarshen abin da zai fita kenan na zunubinka. Fa idza ghasala rijlaihi, idan ya wanke kafarsa, kharajat kulli khadi'atin mashataha rijaluhu ma alma'i aw ma akhirin qatar alma'i. Duk lokacin da mutum ya wanke kafarsa, haka ya wanke duk zunubin da ya tako da kafarsa. Hatta ya khruja naqiyan min az-zunub, sai kowane zunubi ya fita na daga jikinsa. Idan ka koma, ai dama ma'aikin Allah ya ce mana ba iya farji ne yake zina ba, ido ma yana zina, shine kalli abin da yake na haram, hannu yana zina, ya taba abin da yake na haram, kafa tana zina, ta tafi gurin da ake wato ainihin aikata haramu. To idan ka yi alwala, duk ka wanke wannan abun da ka aikata na haramun ɗin. Sannan kuma bayan wannan, kaga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana nuni kenan mutum zai zama alwalar da yake wato koyaushe guda biyar ɗin nan, idan a taƙaice kenan, kana samun wato gafara da wato ainihin kankarar zunubi. Idan kuma kana yawaita ta ma, ka zama kana mai raya sunnar Manzon Allah, nurun ala nur, alwudu'u nurun ala nur, kana dabbaka wannan cewar alwala akan alwala haske ce, to sai ya zama aladanka ya nunku zuwa ninkin baninki. Sannan kuma Qur'ani, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madakalan karima. Allah ya ce mana in tajtanibu kaba'ira ismi, kaga idan kuka nisanci manya-manyan zunubi, in ji Allah subhanahu wata'ala, wanda idan ka koma kenan kamar na wancan hadisi wanda shine na gaba, wanda yake cewa as-salawatu kamsun, wanda daga gare shi ne Abi Hurairah yake cewa as-salawatu kamsun wal juma'atu ila al-juma'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtanibatul kaba'ir. Ma'aikin Allah yake cewa salloli guda biyar, as-salawatul kams, salloli guda biyar, wal juma'atu ila al-juma'a, juma'a daga juma'a zuwa juma'a, daga yanzu gobe juma'a zuwa wani satin, ko kuma daga satin waccan juma'ar zuwa gobe juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ramadanu ila Ramadan, daga Ramadan mai wanda ya wuce zuwa wanda zai zo, mukaffiratun lima bainahunna, kankarar zunubi ce ga duk tsakanin waɗannan lokuta. Idza jtanibatil kaba'ir, idan mun nisanci al-kaba'ir, shine Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum madakalan karima. Allah ya ce idan kuka in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manya-manyan zunubai da muka hana ku, kamar shan giya, zina, ƙarya, luwaɗi, sata da duk irin waɗannan abubuwa, Allah ya ce nukaffira ankum sayyi'atikum, sai mu gafarta muku zunubanku, wa nudkhilukum madakalan karima, mu shigar da ku mashiga mai girma, ita ce aljanna. Ko kuma a wata ayar Allah ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa Allah. Allah ya ce waɗanda suka allazina yajtanibuna kaba'iral ismi, wanda suka nisanci manya-manyan zunubai, wal fawahisha da alfasha, su Allah madaukakin sarki zai gafartawa, gafara ce zuwa gare su. Rawa Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Anhu qala, daga gare shi ne yake cewa ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi ya ce ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-qataya wa yarfa'u bihi ad-daraja, shin bana shiryar da ku abin da yake kankare zunubi ba ya kuma ɗaukaka darajar mutum? Qalu bala ya Rasulillahi, sai sahabbai suka ce na'am ya ma'aikin Allah.
Ƙala, sai yake cewa isbahul wudu'i alal makarihi wa khasratul khutta ila al masjidi wa intizaru salati ba'da salati fa dhalikum ribat. Malike cewa isbahul wudu'i, wato rina alwala, alal makarihi, lokacin ki. Yaushe ne lokacin da ba a son yin alwala? Lokacin sanyi. To manzo Allah ya ce wannan yana kankare zunubi kuma yana ɗaukaka daraja. Yin alwala a sanyin nan, musamman yanzu ma duk da ba mu shiga sanyin ba, idan muka nutsatsa sanyi to kake yawan alwala, to za ka samu wato ainihin ɗaukakar daraja da kankarar zunubi. Wa kasratul khutta ila al-masjidi, da yawaita tafiya zuwa masallaci, yawaita taku, iya adadin takunka adadin ladan da zaka samu. Shi sa mafi nisan ku gida zuwa masallaci shi fi kowa mafi yawan kula da kenan. A ce gidanka ya fi kowa nisa daga masallaci, to sai ka fi kowa samun lada. Haka manzon Allah ya gaya mana. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wantizaru salati ba'da sala, jiran sallah bayan an gama sallah magariba ka jira a isha, fazalikum ribat, wannan ribadi. Ina ma'anar ribat? Dako ne, kamar matsayin kaɗai da mai dako wanda suka tafi yaƙi, wanda ko masu dakon garin musulmi. To wannan ya zama mai, ya zama ribadi, ma'ana dako. An taɓa wani malami wannan tambaya, sai yake ce, sai aka yi tumu wanda ya tambayar yake cewa yana idan yana so ya zama ya sanya zai ke yawaita nafila bayan sallar magriba, da an yi magriba ba zai fita a masallaci ba, daidai gwargwadon ran da yake da iko zai zauna ya ta yawaita nafilfili, zai ta yawaita nafilfili don godiya ga Allah bisa ni'imomin da Allah yake masa. Sai ya ce wannan abun bid'a ne. Kaga wannan ya zama rashin sanin menene bid'a. Amma wannan ya zamanto daga cikin irin abin da ya zama na godiya ga Allah, na irin kamar kaga a nan da ya nuna mana cewa zaman jiran sallah zuwa ga sallah ya zama mai ribati, dako. Manzo Allah an tambaye shi, me yasa kake azumi ran Litinin? Ya ce yana godiya ga Allah ne dan ranar aka haife shi. Kaga kenan irin wancan ne. Dan haka ya zamanto mana wannan Allah subhanahu wata'ala zai kankare wa mutum zunubansa, zai ɗaukaka darajarsa. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, daga Abi Musa al-Ash'ari Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, man sallal bardaini da kalal janna, duk wanda ya sallaci salloli ma'ana na burdi guda biyu zai shiga aljanna. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito. Ma'ana lokutan kin, lokutan da ake jin yin ganda na ayi ibada, shine malamai suka ce al-burdan as-subh wal asr, shine sallar la'asar da asuba. Ba kowa yake iya jure yin wannan sallolin ba, saboda asuba mutum yana bacci bai iya jin ƙarfin ya tashi. La'asar kuma ya buɗe shagonsa yana kasuwa, bai jin idan ya tafi kar kwastoma ya zo ya siya a gurin makocinsa. To wannan kenan. Allah mataukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Sai da anhu da gare shi Abu Musa al-Ash'ari yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, idza marida al-abdu, idan bawa ya kwanta rashin lafiya, aw safara, ko yayi tafiya, kutiba lahu mislu ma kana ya'malu muqiman sahiha, za a rubuta masa kwatankwacin abin da ake rubuta masa na lada lokacin da yake da lafiya ko lokacin da yake yana zaune a gida. Idan kai tafiya ko rashin lafiya ta kama ka, kuma ka kasance mai yawan kiyamu laili ko mai yawan zikiri ko mai yawan salati ga sayyidina Rasulullahi ko mai yawan tilawar Qur'ani ko duk wani nau'in da ya sadaka da kake ko nau'in aikin alkhairi, sai ya zamanto wannan rashin lafiyar ta sa baka iyawa, ko kuma kayi tafiya ba za ka samu damar yi ba, to za a rubuta maka ladan kamar kana nan da lafiya ko kuma kamar kana nan a gida.
Wannan sai musulunci, ni'ima ce ta musulunci. Wannan kenan. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. An Jabir radiyallahu anhu kala, daga Jabir Allah ya kara masa yarda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da abincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, yana cewa kullu ma'arufin sadaqatu, kowane kyakkyawan abu sadaka ne. Kullu ma'ruf, duk wani abu kyakkyawa da ka sani sadaka ne, kowane irin nau'in abu. Rawul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka rawaito, min riwayati Hudhaifa radiyallahu an, daga riwayar Hudhaifa Allah ya kara masa yarda. An kala, daga gare shi Huzaifa Allah ya kara yarda a gare shi yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, ma min muslimi yaghrasu gharsan illa kana ma ukila minhu lahu sadaqa, wa ma surika minhu lahu sadaqa, wa ma akalatu at-tayru fa huwa lahu sadaqa, wala yarzaquhu ahadun illa lahu sadaqa. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito wannan hadisi. Yake cewa babin muslimi, babu wani musulmi ya grusu garsan da zai dasa wata bishiya illa kana ma ukila minhu lahu sadaka, face duk abin da aka ci daga jikin wannan bishiya yana da ladan sadaka. Dabino ne ko burtu ne ko mangwaro ne ko ma menene aka ci daga jikin wannan bishiyar, kana da ladan sadaka. Wa ma surika minhu lahu sadaka, kai ko ma fasata akai, inji manzon Allah ya ce ko sata akai baka sani ba, to kana da ladan sadaka. Wa ma akalatu tayru, ko tsuntsaye ne suka zo suka ci, fa huwa lahu sadakan, kana da ladan sadaka. Wala yarza'uhu ahadun illa kana lahu sadaka, ko sara akai, aka sari ganyen ko aka tsinki ganyen ko aka sari icen, to kana da ladan sadaka. Wannan Muslim ne ya rawaito. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwayar ne daga Imam Muslim, fala yaghrisu almuslimu gharsa, musulmi ba zai dasa wata bishiya ba, fa ya'kulu minhu insana, mutun ya ci daga wannan bishiyar, wala dabbatun, ko kuma wata dabba, wala tayrun, ko kuma wani tsuntsu, illa kana lahu sadaqatan ila yawmil qiyama, face yana da ladan sadaka zuwa ranar alkiyama. Kaga koda wannan bishiyar ba 'ya'ya take ba, inuwa take bayarwa, to wannan zaman da za a yi a gindin inuwar to ya zama kana da ladan sadaka. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwayar dai shi ma dai haka ya nuna wannan riwayar, shi ma yake cewa la yaghrusu musliman garsan, la yazra'u zar'an fa ya'kulu minhu insanan wala babatan illa wala shay'an illa kanat lahu sadaka. Duk abin da ka shuka musulmi ya ci, ko dabba ko tsuntsu, to kana da ladan sadaka a cikin wannan abin da ka dasa, za ka samu ladan sadaka. Na'am.
Idan ko musulmi ba musulmi ya ce ba?
Ko ba musulmi ne ci ba, kana da ladan sadaka. Eh, ko sadaka ka bai arne, kana da ladan sadaka. Ai wannan ya nuna mana da aka ce in an bawa musulmi, a bawa arne zakka. Kaga Allah ya ce wal mu'allafati qulubi, wanda ake sa ran idan aka ba su arna ne, to in aka ba su zakka za su iya musulunta. To kaga ai kai kana da ladan zakka a nan. Kaga ba a ce kar a bai arni zakka ba. Duk abin da arni zaka yi wa musulmi, to hakan kai wa arni zaka samu ladan. Wannan shine bambancin mu da su. Su arna suna ganin ba za su iya wa musulmai komai ba, duk da wasu daga cikin arnan suna iya wa musulmai abubuwa. Allah ka samu dace. Warahu jami'an min riwayati Anas radiyallahu an, duk wannan an rawaito su ne daga riwayar Anas, Allah ya kara masa yarda. Qawluhu yarza'uhu yana nufin wannan ai yanqusuhu, ai da za a sara ko a cira. An qala, daga gare shi Allah ya kara masa yarda yake cewa arada banu Salimata an yantaqilu qurba al-masjid fa balagha zalika Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Banu Salama sun yi nufin su dawo kusa da masallaci, su sayar da gidansu da yake nesa da masallaci, su dawo kusa da masallaci. Sai labari ya isar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahum, sai ya ce da su, Innahu qad balagani annakum turiduna an tantaqilu qurbal masjidi. Naji labari ya ishe mun cewar ku kuna so ku dawo da gidanku kusa da masallaci, haka ne? Qalu na'am, sai suka ce eh ya rasulullahi, haka ne. Kada aradna zalika, mun yi nufin haka. Faqala, sai ma'aikin Allah ya ce da su, ya bani salimata, diyarukum tukutabu asarukum, diyarukum tukutabu asarukum. Gidanku, ma'ana gidanku ana rubuta muku ladanku, ainihinku ana rubuta muku ladanku. Ma'ana duk abin da za ku yo na takun da za ku yo ku taho zuwa ga masallaci, da wannan nisan gidan naku ake rubuta muku lada. To idan kuma kuka dawo kusa da masallaci, to ta ya za ku samu wannan ladan taku? Yake gaya musu wannan. To shine abin da manzo Allah ya gaya musu, diyarukum tukutaba asarukum, daga gidajenku da kuke tahowa ake rubuta muku wato ainihin nisan ku da kuma abin da yake na wato takunku. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwayar kuma, inna lakum bi kulli qudwatin daraja, ya ce kowane taku da za ku yi daga gidanku zuwa masallaci kuna da daraja, ma'ana za a ɗaukaka daraja ku, za a shafe kurakuranku. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa rawahu al-Bukhari aidan bi ma'anahu min riwayati Anas radiyallahu anhu. Imam al-Bukhari ya rawaito da ma'anarsa daga Anas, Allah ya kara masa yadda. Wa Banu Salimata bi kasaril lam, Banu Salama da kasarar da aka yi wa wato ainihin a lam din, qabilatu ma'rufa min al-ansari radiyallahu anhu, kabila ce sananniya daga cikin Larabawan Madina. Asaruhum, abin da ake nufi kuddaqu, ai takunsu daga gida zuwa masallaci. An Anas, an Abi Munzir Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala, daga wannan bawan Allah, Allah ya kara masa yarda, yake cewa kana rajulun la a'lamu rajulan ab'ad min al-masjid minhu, wani mutum da na sani wanda ban san wani wanda ya fi shi nisa daga masallaci ba. Wa kana la tuqdi'uhu salatu, sallah ba ta ƙwace masa, ba ta kuskure masa. Faqila lahu, sai aka ce da shi, a au qultu lahu, ko aka ce da shi, law ishtaraita himara tarkubuhu min zulma'in wa fi ramada'in. Aka ce masa da zaka sai jaki kake hawa saboda duhun dare ko kuma saboda zafin sahara kake tahowa a kansa, ka samu sauƙi. Faƙala, sai yake cewa ma yusurruni anna manzuli ila janibil masjidi, baya burge ni a ce gidana yana kusa da masallaci. Inni uridu, ni ina so, ina nufin an yi kutaba li mamshayin ila masjidi, ina so a rubuta muni tahowata, ma'ana a dinga rubuta min ladan tahowata daga gida zuwa masallaci, ana rubuta min ladan, wa ruju'i, da kuma komawata, idza raja'tu ila ahli, idan na koma zuwa gida, in na zo masallaci a rubuta min ladan zuwa, in na koma a rubuta min ladan koma. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai ma'aikin Allah ya ce da shi, qad jama'a Allahu laka zalika kullahu, Allah ya tattara ma wa'annan abubuwan da ka ambata duka, ma'ana duk wannan ka samu ladan su. Ma'ana manzo Allah ya ƙarfafa masa gwiwa da cewar ya bar gidan nasa a nesan masallaci, yake tahowa daga nesa, sai ya samu ladan tahowar da yi, kuma sai ya samu ladan takun da ya na koma na zuwa da na komawa. Eh, kaga wannan ya samu lada mai yawan gaske. Ar-ramda'u, abin da ake nufi da ramda'u, al-ardu allati asabaha al-harrun shadid, kasa sahara da wato tai zafi saboda zafin rana. Ana Abi Muhammad Abdullahi bin Amru bin al-As radiyallahu anhuma, daga baban Muhammad Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya kara masa yarda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, a arba'una khaslatan a'laha minhiyatul anzi, yake cewa ɗabi'u guda 40 mafificinsu tatsar nono.
Ma min amilin ya'malu bi kaslatin minha raja'a thawabaha wa tasdiqa maw'iduha illa adkalahu Allahu biha aljanna. Wato mafi ɗaukaka daga cikin wannan kyawawan ayyuka, ɗabi'u guda 40 ɗin, mafi ɗaukaka su shine tatsar nono. To mutum ba zai yi wannan aiki daga cikin ɗabi'u guda 40 ɗin ba, yana mai wato tsarkake niyya, yana mai kuma kwaɗayin lada, yana mai gaskata wannan alkawari, to face sai Allah subhanahu wata'ala ya shigar da shi aljanna. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. An Addi bin Hatim radiyallahu anhu qala, daga Addi dan Hatim Allah ya kara masa yarda, samitu nabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce na ji ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi yana cewa, ya kulu yana cewa, ittaqun nara walau bi shiqqi tamri, ku ji tsoron shiga wutar Allah subhanahu wataala ko da daidai da tsagin dabino. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Ko da da tsagin dabino kai sadaka, Allah ya ce to ku ji tsoron shiga wuta ko da daidai wannan ne kai sadaka, zaka samu lada, zaka samu tsaruwa daga shiga wutar Allah subhanahu wataala. Ashe irin wannan abu ne mai girman gaske, mu ji tsoron shiga wutar Allah ko da daidai da sadaka da tsagin dabino. Allah ya sa mu dace. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafi mana. Muna roƙon Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir allahumma a'da'aka ala din. Ya Ubangiji, muna roƙon ka ƙasar mu Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Zabe da yake tahowa, Allah ka zaba mana shugabanni na gari. Allah ya Ubangiji, ka wannan tsadar rayuwa da kuncin rayuwa da ake fama da shi, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka kawo mana ƙarshen sa, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Allah ya Ubangiji, ka zaba mana shugabanni na gari. Ya Allah ka sauƙaƙa mana tsadar rayuwa. Allahumma idana bi ta'a wa la tuzillana bil ma'siya tarfata ayn wa la qalla min dhalik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqri lana biha jami' al hajat, وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.